Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani murmushin manya Amma ta saki wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi, ta ce je ki kawo min ‘yar, ni zan ji da komai insha Allahu, kar ki damu. Bata daɗe da fita ba ta dawo hannunta riƙe da na Arifa da ke cike da zumuɗin ganin ammanta. Tun da ta jiyo muryarta sai dai ta zauna jiran a mata iso ne don ba ta so ta yi wani step da zai sa a zargi wani abu. Gurin Hajja Inna ta fara kai ta cike da tarbiyya ta duƙa ta gaida ita. Kamo ta tai ta zaunar da ita a kusa da ita don tashin farko ta ji ƙaunar yarinyar. Ta ce masha Allah, ‘yan nan ina kika samo ‘ya mai hankali haka? Ga ta masha Allah. Hajiya duba min da kyau ko dai idona ne, da wa ‘yar nan ke miki kama? Ai kusan haɗa baki Amma da Hajar suka yi don jin furucin Hajja. Lallai asirinsu zai iya tonuwa in ta fara surutunta. Hajar ta ce baby zo ku gaisa da grandma. Amma ta amshe ta, zo mu gaisa kin ji baby. Gaishe ta tai kamar bata san ta ba, nan take tambayar ya sunanta, ta ce mata Arifa. Amma ta ce ke dai faɗi gaskiya ko dai sunan tsofi gare ki aka sakaya. Sadda kai ƙasa ta yi, Hajar ta amshe da inna. Ta amshe da inna amma sunan yare ne da ita kamar yadda take yarinya. Ta faɗa cikin sunan yara ne da ita kamar yadda take yarinya. Ta faɗa cikin ƙoƙarin karewa ɗiyar tata. Ai sai ki bar ta ta amsa da bakinta mu ji. Iyayen ‘ya'ya, cewar Hajja Inna. Dariya suka yi dukkaninsu na Hajja Inna ta tashi ta yi wa Amma sallama ta tafi. Saboda wani uzuri da ta tuna. Hajar Amma ta kalla ta ce ki je abinki ki bar min ita a nan. Kar ma ki nuna kin san da ita ko da an tashi magana. Cike da amincewa ta tashi ta yi sallama da su ta fice. Sai da ta ji tabbacin ƙarar rufe ƙofar sashinta sannan ta juyo ta nufi Amma da sauri ta rungume ta. Ajiyar zuciya ta ringa saukewa ba tare da ta ce komai ba. Amma ta ringa shafa bayanta tana jin daɗin kasancewa da jikanyar tata. Sai dai a can ƙasan zuciyarta tana tausayinta da mahaifiyarta. Kasancewar ta fi kowa sanin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Ga shi tsawon shekarun nan bata taɓa kwana ba tare da tilan 'yar tata ba. Rubutu ta ta miƙa wa Arifa ta karɓa ta karanta kamar haka. Kar ki saki baki ki yi surutu a ko'ina na gidan nan saboda bango ma yana magana. Ok, ta amsa tana jinjina girman lamarin a ce kana ɗakinka ma baka isa ka yi magana ba. Kamar Amma ta san me take tunani ta ce mata a ɗakin nan duk sanda kike buƙatar sirri ki nemi wannan ki danna. Ki nemi wannan ki danna gaba zan miki bayani kan amfaninsa. Amma in ba haka ba kar ki yarda ki je ko'ina ki saki baki ki yi magana. Jinjina kai ta yi alamar gamsuwa. Lallai gidan nan da matsala. Ummi na kwance tana sake karanta saƙon da Amma ya tura mata kan duk abin da take ta shirya nan da ƙarfe 4 zai zo ya ɗauke ta. Yana so ta haɗa kayanta na kamar sati ɗaya. Wani tunani ta ta tashi da sauri ko dai an samu wata matsala ne. Ganin babu mai bata amsa ta shiga ɗaki ta ɗau jaka ta haɗa kayanta. Ta ware wanda za ta saka sannan ta faɗa wanka tsaf ta kammala shirin. Tana shirin zama ta ji wayarta na neman ɗauki. Ganin lambar Hamma ya sa ta saurin ɗagawa a gaggauce ya ce ta fito su wuce. Sai da ta kashe komai na wuta ta sauke layi sannan ta ɗau ‘yar jakarta da trolley kayanta. Ta fito ta ƙulle gidan sannan ta nufi motar da Hamma ya zo da ita. Ta sa kayan a baya ta buɗe murfin gaban motar ta shiga. Da sallama a bakinta gaisawa suka yi ya tambaya ta kakkashe komai na wuta. Ta amsa daga nan ya ja motar suka fara tafiya. Jingina ta yi da kujera lokaci zuwa lokaci tana share hawayen da ke zuba a idonta. Ganin hakan ya sa Hamma fara yi mata nasiha mai shiga jiki. Yana kuma nuna mata ta dage da addu'a. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji har suka iso Aminu Kano International Airport. Fitowa ya ita ma haka cike da mamaki take kallon sa. Ciki suka shiga an kammala komai nata gashi jirgin su yana gab da tashi. Don haka ko jawabi bai tsaya mata ba ya ce mata ta je Allah ya ba da sa'a. Za su yi waya. Ciki ta wuce tana ɗaga mai hannu sai da ta ga ya ɓace sannan ta bi wanda zai mata jagora.
Da ya kusa shigewa da sauri inda shi kuma ya tsaya da ita, bai bar gun ba har sai da ya ga tashin jirgin su. Murmushi ta tsinci kanta da yi da ta fuskanci gatan da Hamma ya mata, wato zuwa Umara. Ya shirya mata ba tare da ta sani ba. Lumshe ido tai tana ƙara yaba karamcin waɗannan bayin Allah a gare ta. Ba ta da abin da za ta saka musu da shi sai addu'a. Allah ya ba su ikon cimma burinsu baki ɗaya. Amin amin Ummi, Allah ya sauke ki lafiya. Sai da aka kai isha'i aka firfito cin abinci. Bayan an gama sannan Amma ta umarci Aniya ta je ɗaki ta kwanta. Nadiya ta tashi Amma ta ce, ki kai ta ki dawo ne, ina da magana da ku. To, ta amsa haɗi da wucewa. Bata wani daɗe ba ta fito ta zo ta nemi guri ta zauna, nan ta tadda Aƙib ya fito, ma'ana dai kowa ya hallara a gurin. Hajiya Anty Murja ko ƙiris take jira, sai karkaɗa ƙafa take don ita ta san alkhairi ba zai taɓa sa Amma ta tara su haka ba. Gyaran murya Amma ta yi ta buɗe taro da addu'a, sannan ta fara gabatar da abin da ya sa ta tara su kamar haka. Aƙib, na yi wani hukunci wanda ban san ya za ka ɗauke shi ba, sai dai ni na san abin da na yi wani aikin alkhairi ne da za a so kowane musulmin ƙwarai da yake da dama ya aikata. Wato dai a taƙaice babu wani dogon zance, wata yarinya ce marainiya na ɗauko don ta rayu da mu a cikin gidan nan, mu ba ta gata kamar 'yar da aka haifa a cikin gidan. Kowa dai a cikinku ya san falala da tarin ladan da ke cikin inganta rayuwar maraya. Don haka ni ban yi shawara da kowa a cikinku ba saboda na san na isa in sa ko in hana a cikin gidan nan. Don haka bari ma ku ga yarinyar. Tashi tai ta nufi sashinta ba tare da ta jira cewar wani ba daga cikinsu. Ai in faɗa muku. Jama'a, Anty Murja tawa ba ku yi mamakin shirinta ba. Har Amma ta gama ta tashi. Ai in faɗa muku tun da ta ji batun adopting ta yi suman zaune. Har ta fara hango gidansu ya zama gidan marayu. Kai ina! Shi ne abin da ta faɗa. Bayan ta dawo daidai, ba zai yiwu ba. Za a maida mana gida gidan marayu? Ka san ɗan waye za a ɗauko? Gaskiya da sake, haba jama'a. Hamma ya ƙasa da murya ya ce, haba mana baby, don Allah ki shiru, ba ki ga yadda kowa ya nutsu ba ne? Ya kake batun na nutsu? Ƙila daga ɗaya sai ta kawo 10. Ni nan na faɗa maka. Cap ɗin. Sister, calm down, cewar Akif. Ganin bata ma san yana yi ba ya sa ya hassala. To shi kenan, ki nuna min Amma bata isa da ke ba. In kuwa haka ne a daren nan zan ɗauki Amma na da 'yar da ta ɗauko da duk wanda yake son zama da mu, mu bar miki gidan wallahi. Ki ɓata ranta a kan maganar nan ki gani. Ya ƙarasa magana numfashinsa na fuffuzga. Don haka ya jingina a kujera haɗi da lumshe ido kamar ba shi ba. Ganin yanayin da tilan ƙanin nata ya shiga yanzu yanzun shi ya nutsar da ita. Don duniya za ta juri komai amma banda abin da zai taɓa lafiyar shalelan ƙanin nata da take ji da shi kamar tsoka ɗaya a miya. Da sallama Amma ta shigo falon hannunta riƙe da na Arifa, kasancewar Hajja Inna ta san da maganar. Ita kam albarka ta yi ta sa wa al'amarin, don haka gaban Hamma Amma ta kai yarinyar, durƙusawa ta ta gaida cikin muryarta mai sanyi ya amsa yana sa mata albarka. Anty Murja ya zungura saboda yarinyar na ta gaida ta ta ƙi amsawa. Sai kaɗa ƙafa take yi, inda a ranta kuwa alwashi take ɗauka na sai ta sa yarinyar ta bar gidan da ƙafarta. Amma ta zagaya da ita gaban kowa sannan ta kawo ta gun Akif a ƙarshe. Babana, shi ne abin da ta furta. Hakan ya sa shi buɗe ido a tsanake. Kallo ya kai inda take mai nuni. Ba shiri ya tashi zaune ganin kamar idon shi na mai gizo da little. Hannun shi manuniya ya nuna ta da shi sannan cike da farin ciki ya ce, Amma ita kika ɗauko? Jin muryar shi ya sa ta yi saurin ɗagowa, tabbas Angel ne. Ashe dama shi ne mahaifinta? Tuni hawaye ya ɓalle mata da bata san na menene ba. Ido ta ɗaga ta kalle shi don ƙara tabbatar da shi ɗin ne. Ganin ya ware mata hannu alamar ta zo ya sa ta ƙarasawa kusa da shi da sauri. Wani siririn kuka ta saki na farin cikin kasancewar Angel shi ne mahaifinta da kuma tarin haushin shi Na ƙalubalen da ummanta ta fuskanta duk saboda shi. Zamowa ta yi a jikin shi, Amma ta ce, dama kun san juna ne? Nadiya ya kalla ya ce, ita ce yarinyar school ɗin su Baby fa da nake baki labari. Jinjina kai ta yi alamun ta gane. Tashi ya kama hannunta ya nufi ɗakin shi da ita. Jin shi yake ran shi fes. Duk wani ciwo nashi ya warke. Suna shiga ɗakinsa ya sake ta. Ya yi sujjadar shukur ga Ubangijinsa, lallai Amma ta gama mishi komai. Galala Anty Murja ta yi da baki ganin tashi ɗaya Akif ya birkice daga ganin yarinya har da wani rawar jikin rungume ta. Cap! Cap, akwai aiki a gabanta. Tsakani ga Allah, in yara ake so a gidan ba sai a kawo 'ya'yan shalelanta ko a ɗauko 'ya'yan da suka isa cikin dangi ba ko manyan ƙasa? Kai ina. 'Ya'yan shalelanta ma ɗin dai sun ishe su gaskiya da sake. Fu ta tashi ta wuce. Amma ta kalli Nadiya ta ce, dama ya san yarinyar ashe? Eh amma nan eh Amma. Nan ta labarta mata iya abin da ta sani da yadda yake damuwa a kan yarinyar. Jinjina kai Amma ta yi sannan ta ce, Allah ya sa mu dace. Daga haka ta wuce sashinta. Hamma ya ce, in haka ne yanzu sai ki yi ƙoƙarin ganin kin kau da saɓanin da ke tsakaninsu saboda kwanciyar hankali. Akif tun da kin ga ba zai so ɓacin ran Aniya ba a kanta, sannan ba zai so ɓacin ran ita Arifa ba ita ma. Allah shi ne mai sanya soyayya a cikin zukatanmu ba don mun so ba. Hajja Inna ta ce, ni kam na san me yasa yaron nan yake ƙaunar 'yar nan. Don yarinyar tana min kama da yaran nan. Allah ji ƙan rai. Sai hawaye Nadiya ce ta zo ta kama ta ta ce ta zo su je ta kwanta haka. Ƙwace hannunta ta yi ta ce, sake ni, ai ba gurguwa ba ce ni da za ki wani kama ni. Daga na fara faɗan gaskiyar da ke cin raina ɗanku na lura zuciyoyinku duk sun mutu. Insha Allahu wanda duk ya yi sanadin mutuwar yaran nan da kuma rashin kamilar yarinyar da babu mai maye gurbinta a zuciyata ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Don ya zalunci ahalinmu. Babu abin da muka rasa na jin daɗin rayuwa sai farin ciki. Hamma ne ya durƙusa a wurin mahaifiyarsa ya kama hannunta sannan ya ce, haƙiƙa ahalin nan sun yi rashi babba wanda muka ɗau hakan a wata jarabawa daga Ubangijinmu Hajja. Allah baya barci, yana sane da mu, kuma insha Allah jarabawarmu na dab da ƙarewa inda muke sa ran mu sami kyakkyawan sakamako daga Ubangiji. Addu'a za mu ci gaba ba dare ba rana sai komai ya zo mana cikin sauƙi. Yanzun dai ki tashi mu je ki kwanta haka, dare ya yi. Babu musu ta miƙe ta bi bayan ɗan nata, ko a ɗaki bai bar ta ba sai da ya ga barci ya ɗauke ta. Sannan ya fito. Wayam ya ga babu kowa a falon, don haka kai tsaye ya wuce sashinsa. Suna shiga ɗakin ya zaunar da ita kan kujera, ya ɗauko mata wancan, ya ɗauko wancan, ya cika mata gabanta da abubuwa sannan ya zo ya zauna ya ce, little princess. Dama kallon shi take yi tun da ya zaunar da ita, tana ayyana ashe ba haka nan banza ya ƙaunace ta ba. Ta so a ce ya san cewa ita ɗin gudan jinin shi ce, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne a yanzun. Don hakan daidai yake da ta fallasa sirrin mahaifiyarta. Ganin sai kallon shi take ya kira sunanta ya ji kuma bata amsa ba ya sa shi jan hancinta kaɗan. Da sauri ta kalle shi ya ce, me kike tunani haka? Ko kina kewar gida ne? Ɗaga mai kai ta ya ce, kar ki damu, na miki alƙawari zan kawo mamanki cikin gidan nan ita ma ta rayu tare da mu. Har abada? Ta tambaye shi, duk da tambayar ta zo mai a bazata. Ba zai ƙi ya amsa mata ba don a kanta yana ganin babu abin da ba zai iya ba matuƙar abin bai saɓa wa addini ba. Amsa ya bata da cewa har iya tsawon rayuwarmu insha Allahu, kin san babu abin da ke tabbata. Wait, wait, wai ni fa ina ma fushi da ke, ya aka yi kika yarda aka ba da ke yanzun? Da ba nan aka kawo ki ba fa? Kina nufin shi kenan na rasa ki? Murmushi ta mai ta ce, ai ni ma ban san da maganar ba, shi yasa da na neme ka na sanar da kai. Amma ai na sa bestie ta faɗa maka kuma na san za ka neme ni ko? Ta ƙarashe maganar da sigar tambaya, sosai ma, don har kotu sai na je na ƙwato ki. Hira suka yi sosai, ta saki jiki inda take ta zuba mai shagwaɓa. Nan ta karɓi wayar shi ta yi ta kiran lambar Ummi ta ji a kashe. At the end ta bar mata message ta wayar shi. Ganin tana ta Hamma ya sa ya raka ta ɗakin Amma inda Inda da ta son ran shi ne a ɗakin shi za ta kwana, sai dai yana gudun abin da zai sa Amma ta ga rashin hankalin shi. Ko da suka zo Amma na kan gado kan kujera suka zauna hankalinta kwance. Dan ita abin ya mata daɗi da yanzu sai ta yi ƙoƙarin cusa mai yarinyar. To Allah gwanin hikima ya sa kuma ya sa ƙauna a tsakanin uba da ‘yar. Cewa ta yi, lallai ma ‘yar nan, wato da kika same shi ni sai kika guje ni kenan ko? Murmushi suka yi dukkaninsu, sannan Arifa ta ce, to zaman me zan yi a ɗakin tsohuwa? Kama baki Amma ta yi kafin ta ce, ubanki ne tsoho, ga shi nan a kusa da ke. Ta faɗa tana nuna Aƙib. Arifa za ta yi magana ya ce, little mama na ce fa. A'a. A'a, barta ta yi, banda ita wa nake da shi da ke min haka sai ita ɗin. Allah dai ya wa yarinyar nan Hajara albarka, ita ce nan ta kawo min ita. Amma gudun masifar ‘'yar uwarka ya sa na ce ni ce na ɗauko ta. Baki sake ya ce, dama Hajar ce ta ɗauko ta? Amma ta ce, ƙwarai kuwa, saboda tana son kawo farin cikin rayuwarka. Nan ta kwashe duk yadda aka yi ta
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.